Ya ce zai yi sallah. Ko kallon gabas da sallah ba shi kaɗai ne imani ba, ba ma shi ne haƙiƙanin imanin ba. Abin da ke imani, Allah ta'ala ya ce shi ne imani da Allah, sai imani da rana ta ƙarshe, sai imani da mala'iku, sai imani da littattafan Allah, sai imani da annabawan Allah. Ka gana abu shida, abu biyar kenan: imani da Allah, imani da rana ta ƙarshe, imani da mala'iku, imani da littattafan Allah, sai imani da annabawan Allah. Mun samu biyar a cikin wannan ayar. A wata ayar sai Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Lalle manzo yayi imani, haka muminai sun yi imani da abin da Allah ya sabkan musu ta hannun shi wannan manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce kullun amana billahi wal mala'ikatihi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Allah ce su dukan sun yi imani da Allah, sun yi imani da mala'iku, sun yi imani da littafan Allah, sun yi imani da manzanni. Sannan la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma bambantawa tsakanin wani manzo da wani manzo. Wa qalu sami'na wa ata'na, kullum abin da muke faɗa mun ji kuma za mu yi da'a. Gufranaka rabbana wa ilaykal masir. Kaga nan in ka hada da wannan ayar da waccan, mun samu guda biyar: imani da Allah, imani da rana ta ƙarshe, imani da mala'iku, imani da littafan Allah, imani da annabawa. Guda biyar kenan, saura ɗaya. Wa qala aidan, a wani wuri sai Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Lalle mu mun halicci komai da ƙaddarawa mu. Wannan shine na cikon shidda ɗin, ƙaddara, imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Idan ka haɗa waɗannan abubuwan guda shidda, 'yan uwa musulmai, su ne ake ce ma rukunnan imani. Bayan ga rukunnan musulunci can guda biyar, sai ga rukunnan imani. Wajibi ne kowane musulmi ya imani da waɗannan abubuwan guda shidda kamar yadda malamai suka yi bayanin ana imani da su. Imaninka da Allah ya zamanto ya yi daidai da yadda malamai suka ce ana imani da Allah. Imaninka da manzannin Allah ya yi daidai da yadda malamai suka ce ana imani da su. Imani da mala'iku ya yi daidai da yadda ake imanin da su. Imani da littafan Allah ya yi daidai da yadda malamai suka ce ana imani da littafan Allah. Imani da rana ta ƙarshe haka, haka kuma imani da ƙaddara. To lokacin da mutum ya yi wannan, lokacin da yake zama cikakken mai imani. Amma duk wanda aka samu tawaya ko kuskure ko ɓanna a ɗaya daga cikin waɗannan rukunai na imani nashi, to imanin sa ma zai iya samun matsala. Da haka ƴan uwa musulmai, ya zama wajibi mu tashi tsaye mu nemi sanin waɗannan ilmomi na imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littafai har zuwa ƙarshen su. Ya ku bayan Allah, a cikin waɗannan rukunai guda shidda akwai imani da ƙaddara. Imani da ƙaddara ɗaya ne daga cikin rukunan nan guda shidda. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Alƙur'ani yana cewa wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah ya nufe ka da wani abu mai cutarwa, kaga Allah ya ƙaddara maka wani abu mai cutarwa, rashin lafiya ko karayar tattalin arziki, ƙaddara ce ta Ubangiji. To Allah ya ce idan Allah ya jarabce ka da irin wannan a bisa ƙaddarawarsa, fala kashifa lahu illa huwa, duk duniya ba wanda ya sai ya ɗauke maka wannan jarabawar in ba shi Allah ba. Sannan wa in yuridka bi khairin, in kuma Allah yana nufin ka da alkhairi, ya ƙaddara maka wani alkhairi zai zo maka, wadata ko arziki ko ƙaruwa ko wata ni'ima daga cikin ni'imomin duniya, Allah ya ƙaddara zaka samu. To Allah ya ce fala radda li fadlihi, ba wanda ya isa ya hana ka samu, ko waye shi.
Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Allah yana bayar da rahamarsa ko alkhairansa ga wanda ya so a cikin bayinsa. Wa huwal ghafurur rahim. Kamar yadda dalilai na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka zo suka nuna mana wajibi ne musulmi ya imani da kaddara. Hadisan da suka zo da wannan bayanin suna da yawa. Daga ciki akwai inda manzon Allah yake cewa la yu'minu abdun hatta yu'mina bi arba'in. Manzon Allah ya ce mutum ba zai taɓa yin imani ba har sai ya yi imani da waɗansu abubuwa guda huɗu. Na farkon su ya ce yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullahi ba'athani bil haqqi. Ya shaida, ya yi imani cewa ba abin bautawa bisa cancanta illallah sai Allah. Ba wanda ya cancanci abota masa sai Allah ta'ala. Mala'iku ba su cancanci abota musu ba. Annabawa da manzanni ba su cancanci abota musu ba. Aljannu ba su cancanci abota musu ba. Balle ɗan adam, balle mutum, duk iliminsa, duk tsoron Allahnsa, bai kai matsayin da za a ce ana masa bauta ba. Allah kaɗai ake mabauta. To mutum ya yadda da haka, ya zama aƙidarsa ce haka, cewa ba a bauta ba kowa sai Allah. Duk abin da aka ce wannan abin sunansa ibada, to ka yadda cewa ba za ka yi ma wani mutum ko wani aljani ko waye shi ba. Wannan abin kawai kana ma Allah ta'ala shi kaɗai ne. To manzo Allah ce mutum bai imani sai ya zama haka. Sannan ya yadda cewa ni, in ji manzon Allah, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko ni da gaskiya. Wajibi ne duk musulmi ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yarda cewa shi manzon Allah, Allah ne ya aiko shi zuwa ga mutane da aljannu gaba ɗaya da gaskiya. Gaskiya shine Alƙur'ani, shine addinin Musulunci. Dan haka tunda manzon Allah aka aiko maka, to babu wani wuri inda zaka koyi ibadarka sai daga wajen manzon Allah. Dan shi yasa Allah ya aiko maka shi, dan ya koya maka yadda ake ibada din. Da haka duk ibadar da zaka yi, da zamanto ka dora ta a bisa turba na karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ibada kai ya zamanto ta saba da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da Annabi yake daban, kai kuma abin da kake daban. Wannan abu na farko kenan cikin hudun. Sai ya ce wa yu'minu bil maut. Abu na biyu, ya imani da mutuwa, ya yarda cewa za a mutu, ya yarda cewa duk wani abu mai rai zai mutu, ya yarda cewa komai a duniyan nan zai ƙare, za a yi lokacin da babu shi, kamar yadda a da an yi lokacin da babu shi. Duk wanda ke nan akwai lokacin da babu shi a duniyan nan, to kuma wata rana za ta zo kuma babu shi a duniyar. To mutum ya yarda da wannan. Sannan wa yu'minu bil ba'thi ba'da al maut. Wannan shine yake bambanta mu da waɗanda ba musulmai ba. Da yawa waɗansu mutane sun yi imani, ba wanda bai yarda ana mutuwa ba, kowa ya yarda ana mutuwa. Amma abin da waɗansu kafirai ba su yarda ba shine tashi bayan mutuwa. Amma mu a musulunci mun yarda ana tashi bayan an mutu. Wajibi ne musulmi ya yarda da wannan. Tabbas yanzu da zaka shiga makabarta ka tona wani kabarin, ba ka ganin komai. To ina gawar take? Ina ƙasusuwan? Ya koma ƙasa. To amma a hakan kai imani cewa Allah yana da ikon da zai tayar da wannan mutumin da ya koma ƙasa. Sai ka yi imani da wannan, cewa duk wanda ya mutu, to wata rana za ta zo Allah ta'ala zai sake tada shi, ya dawo da jikinsa, ya dawo da ransa, da jinsa, da ganinsa, da komai. Kuma Allah ta'ala ya masa hukunci, ya masa hisabi, a haka a kai shi inda za a kai shi. Sannan musulmi ya yadda in an yi wannan tashin, to kuma babu sauran mutuwa. An tashi kenan, za a ci gaba da rayuwa har abada. Da haka rayuwar duniya ita ce mai karewa, amma ita wacce rayuwa ba ta karewa. Sai na cikon hudun ya ce wa yu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Sai yayi imani da kaddara. Kaddaran nan ta alkhairi ce, mai kyau ce, ko kuma mara kyau ce.
Duk abin da ya same ka a duniyan nan, ka ji cewa wannan abin haka Allah ya kaddara zai faru. Ba hannun kowa, ba wani ba ne ba, Allah ne ya kaddara wannan abin sai ya same ka. Idan alheri ne ya zo maka, Allah ne. Idan sharri ne ya zo, Allah subhanahu wata'ala. Sai dai me mun san cewa akwai kuma imani ko yadda da asbab, wanda yanzu ba kansu muke magana ba. Ya ku bayan Allah, musulmi ya san cewa imani da ƙaddara tana da waɗansu matakai guda huɗu. Mutum ba zai zama ya yi imani da ƙaddara ba sai ya yarda da waɗannan abubuwan guda huɗu, sannan imaninsa da ƙaddara yake zama karɓaɓɓe a wajen Allah. Abu na farko shine al'ilmu. Duk abin da yake faruwa ɗin nan wanda muka ce Allah ne ya ƙaddara shi, to sai ka yi imani ka yarda cewa wannan abin yana faruwa da ilimin Allah ne. Babu wani abu wanda zai faru a duniyan nan ba tare da sanin Allah ba, babu shi. Duk abin da kaga yana faruwa, to Allah ya san wannan abin zai faru. Kai kau ɗan adam, wani abin baka san zai faru ba sai bayan ya faru kake sani. Yanzu nan abin da zai faru nan da awa ɗaya, duk cikin mu nan ba wanda zai iya gaya maka shi, ko yanka mu za a yi. Sai in abin ya faru, to sannan sai mu ga ya faru, sannan muke sani. Amma shi Allah tun kamun abin ya faru, to Allah subhanahu wataala ya san wannan abin zai faru. Wannan shine mataki na farko na imani da kaddara. Allah ya ce li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahada bi kulli shay'in ilma. Ba abin da yake faruwa ba da sanin Allah ba. Wannan kuma shi yake nuna maka Allah, kuma shi yake bambanta maka Allah da makhluk ko mala'iku ban san abin da zai faru a gaba ba, ko annabawa ban san abin da zai faru a gaba ba sai Allah ya sanar da su. To balle sauran mutane. Da haka ba wanda ya san abin da ke faruwa a gaba sai Allah subhanahu wata'ala. Allah shi ya san duk abin da zai faru daga nan har duniya ta daga, ba abin da Allah bai san abin da zai faru. Wannan shine mataki na farko na imani da kaddara. Kai imani cewa duk abin da yake faruwa yana faruwa da sanin Allah ne. Mataki na biyu shine al-imanu bi kitabillahi ta'ala. Sai ka yi imani cewa to duk abin da yake faruwa ɗin nan na kaddara kuma maktub, Allah ya sa a rubuta mai shi, rubutacce ne, an rubuta shi. Duk abin da kaga yana faruwa, Allah subhanahu wataala sai da ya sa aka rubuta wannan abu. Hatta tsayi wannan tamu an rubuta ta, da duk wanda zai zo masallacin nan yau an rubuta cewa ranar juma'a kaza ga watan kaza, da wane da wane da wane da wane su ne za su yi sallah wuri kaza. Kuma wannan rubutun an yi shi shekara 50,000 kafin a yi duniya. Shekara 50,000 kafin ita duniyar a yi ta, ba wai kai a haife ka ba. Allah ya sa aka rubuta duk abin da zai faru a cikin duniyan nan. Manzon Allah a hadisi ya ce rubutun da aka yi ya bushe, da aka ba gogewa. Alƙalamin kuma ya daina rubutu, an ɗage shi. Da haka rukuni na biyu ko martaba ta biyu na imani da ƙaddara shine mutum ya yadda cewa duk abin da ya ga yana faruwa ɗin nan, Allah subhanahu wataala sai da ya sa aka rubuta shi kaf. Allah ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sannan martaba ta uku shine ka yarda abin da duk ya faru na kaddara ɗin nan, to kuma sai da Allah ya ga dama abin ya faru. Ba abin da yake faruwa ba da ganin damar Allah ba. Amma ɗan adam zai nufin wani abu ya faru sai abin ya ƙi yiwuwa. Ya yi duk ƙoƙarin da zai yi sai abin ya ƙi yiwuwa yadda ya tsara ɗin. Amma shi Ubangiji ta'ala duk abin da ya ga yana faruwa, to sai Allah ya ga dama wannan abin yake faruwa. Amma ɗan adam bai iya ga cewa duk abin da ya tsara sai ya faru, ko ya ga dama ko bai ga dama ba, in Allah ta'ala bai ga dama ba abin bai yiwuwa. Da haka duk waɗannan abubuwan da kuka suna faruwa a duniya da ganin damar Allah suke faruwa. In Allah bai ga dama ba abin da zai faru. Zuwa mu masallacin nan sai da Allah ya ga dama muka zo. Da Allah bai ga dama ba ma iya zuwa. Duk abin da ya ga yana faruwa yana faruwa ne da ganin damar Ubangiji.
Ɗan adam ma yana da ganin damarsa. So da ɗan adam zai ga damar wani abu ya faru. To wani lokaci sai Allah ya ba da dama abin ya faru, sai ya zamanto damar ɗan adam ta haɗu da damar Ubangiji, abin ya faru. Wani lokaci ɗan adam zai yi ga damar wani abu ya faru, sai Allah ya kiya, sai ya zamanto damar Allah shine ta faru, ta ɗan adam ta faɗi. Shi yasa Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Sannan martaba ta huɗu a imani da ƙaddara shine imani da cewa duk abin da yake faruwa ɗin nan Allah ne ya halitta abin zai faru. Allah ne ya halitta abin zai faru. So don haka ayyukan mu halitta ne na Allah. Ayyukan da muke yi, Allah ne ya halitta za mu aikata wannan aikin. Da Allah bai halitta za mu yi ba, ba za mu yi ba. To duk abin da ga yana faruwa, Allah ta'ala ne ya halitta wannan abin zai faru, sawa'un wannan abin mai kyau ne ko mara kyau. To malamai suka ce waɗannan su ne rukunai ko martabobi na imani da ƙaddara. Duk wanda zai imani da ƙaddara sai ya san waɗannan abubuwan guda huɗu, kuma sai ya yarda da su, sannan imaninsa da ƙaddara yake zama daidai. Don haka duk abubuwan da kuka ga suna faruwa, mai imani daga Allah ne, mai imani ƙaddara ce, mai imani cewa Allah ya tsara wannan abin zai faru tun kamun a duniya, mai imani Allah ne ya halicci abin da duk yake faruwa. Abin da yake faruwa akan kai kaɗai da abin da yake faruwa a cikin al'umma gabaki ɗaya, duka yana faruwa ne bisa ƙaddarawa ta Ubangiji. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana imani a cikin zukatanmu, ya ƙara mana imani da ƙaddarar da za ta faɗa mana, mai kyau ko mara kyau. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙaddara alkhairai a rayuwarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin da ya ƙaddara zai faru a kanmu. Allah kuma mai iko ne akan wannan. Wannan shine ƙarshen waɗannan huɗubobi. Don haka ƴan uwa musulmai, halin da muke ciki da abubuwan da kuka suna faruwa marasa jin da marasa daɗi, duk mai imani cewa suna cikin ƙaddarar mu mara kyau, mai ta roƙon Allah ta'ala ya yaye mana. Allah kuma mai iko ne akan haka. A ƙarshe, kamar yadda muka saba, mukan ɗan yi addu'o'i ga waɗanda suke da buƙatuwar addu'o'i daga wajenmu. Akwai waɗanda za mu sanya a cikin addu'a marasa lafiya ne. Akwai wani Malam Samir, yana ɗaya daga cikin limamai na masallacin Banu Kumasi da ke Katsina. Ya samu haɗari ranar Talatan nan da ta wuce akan hanyar shi ta zuwa wurin aiki. A haɗarin ya yi muni ƙwarai da gaske, kuma wannan yana daga cikin ƙaddara. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi lafiya, domin ya samu karaya a cinya, sannan kuma ya samu karaya a nan wajen kafaɗarsa haka. To ta wajen kafaɗar ma ita ta yi muni, wanda ana ganin kamar ma ko ba ma kamar ma ne ba, har an tura su asibiti Kano. Gobe in Allah ya kai mu za su tafi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi lafiya, ya sa wannan ya zama kafara gare shi. Sannan akwai wani dattijo daga cikin dattawan Ahlus Sunna a Katsina, Malam Musa Mai Chemist, wanda nan masallacin Ƙero tsawon shekara da shekaru da shi ake sallah a wannan masallaci. Ya manyanta sosai, shi ma yana fama da rashin lafiya, don kusan akwai ma lokacin da an ɗauka ya rasu, ashe doguwar suma yayi. To muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya. Da sauran marasa lafiya dai wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ta'ala ka ba su lafiya gabaki ɗaya. Masu lafiya kuma Allah ka ƙara musu lafiya, ka ba su ikon amfani da lafiyar wajen yi maka ɗa'a da ita. Waɗanda kuma suka rasu a cikinmu, Allah ka san su, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu. Waɗanda suka gabace mu, iyayenmu da iyayen iyayenmu da kakannin kakanninmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. Waɗanda muka rage kuma, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani in ajalinmu ya zo. Sannan addu'a ta biyu, akwai mutanen Falasɗin wanda kusan wata 3 kenan muna ta yin addu'a a kansu dangane da halin da suka samu kansu, wanda shi ma wannan dai yana cikin ƙaddara ta Ubangiji. Halin da suka samu kansu hali ne mai wahala ƙwarai da gaske. Kullum ana kashe su, ana zubar da jininsu, ana kashe yara, ana kashe mata da ƙananan yara. Suna fama da matsaloli na rashin abinci, rashin ruwan sha, rashin magani a asibiti da makamantansu dai.
Wanda masu ransu yanzu wanda suka rage, bambancin su da matattu kaɗan ne. To mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya taimaka musu, ya ba su nasara a wannan yaƙi da ake. Wannan ƙasa ta Isra'ila wadda take wannan zalunci, Allah muna roƙonka kai mana maganinta. Allah ka mayar da sharrinta ga kanta ya Allah. Abinda za ta kashe na dukiya don wannan zalunci, Allah ka sa ya zama asara a gare su. Allah ka buga misali da ƙasar Isra'ila wanda zai zama izina da darasi ga 'yan baya, ta yadda wani ba zai ɗauki makami ya nufi al'ummar musulmi ba. Allah ko mai iko ne akan wannan. Sannan addu'a ta uku shine halin tsaro wanda muke a ciki, musamman kashe-kashen mutane da kuma satar mutane, wanda kun ga abin yana ɗan ƙara muni yanzu, domin da yawanci ɗaya-ɗaya ake ɗauka, amma kun ga yanzu an dawo ana ɗaukar 80, ana ɗaukar 30, 40 ko wani abu kamar haka nan. Akwai waɗansu mata wanda aka kama akan hanyar ta zuwa kai amarya, aka kama har da amaryar da sauran matan da suke tare da ita, wanda adadinsu ya kai 60 da wani abu, wanda saboda take haƙƙin ɗan adam da rashin sanin darajar mutum, waɗannan barayin har bidiyo suka yi musu, an ba waɗansu daga cikinsu ma bindigogi sun rataya, har kuma suke cewa idan ba a kawo musu kuɗi ba, to ita kanta amaryai wanda an ɗaura mata aure fa da wani, za su aurar da ita ga wani daga cikinsu. Kaga jahilci da hauka, matar aure kuma kace za ka ɗaura mata aure. To yanzu da kake barazanar cewa in ba a kawo ma kuɗi za ka ɗaura mata aure ba, to dokar wa ka taka? A dokar Allah ka taka. Shi Allah shine ya ce wanda ke aure kar a ɗaura mata aure, to sai ka ce sai ka ɗaura mata aure da wani in ba a kawo ma kuɗi ba. Wai shi gani yake in yayi haka zai fusata jama'a a kai masa kuɗi, bai san shi da Allah yake faɗa ba yanzu, domin dokar Allah ce yake ƙoƙarin takawa. Ko ya sani ko bai sani ba, wannan dai faɗa ne da addinin Allah, faɗa ne kuma da Allah, kuma mun san Allah ba zai ƙyale shi ba. Don haka waɗannan mata muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su, ya maido su zuwa ga danginsu da ƴan uwan cikin aminci. Allah ka tsare mace mutuncinsu ya Allah. Allah ka tsare su daga cutar waɗannan miyagun mutane. Allah muna roƙonka ka maido da su zuwa ga dangin cikin aminci. Sannan akwai mutanen garin Gangara a cikin ƙaramar hukumar Jibiya da kuma ƙaramar hukumar Batsari. Shi wannan a wajen yankin Damari ne a ƙaramar hukumar Sabuwa. Su ma nan ɓarayi sun zo can kwanakin baya sun kwashi mutane za su kai 80, kuma suna hannunsu suna jiran sai an kai musu kuɗi. Abin da zai baka tausayi, mutumin da da ƙyar yake samun abin da zai ci, ka zo ka kama shi kuma wai kana cewa a kawo maka miliyoyin kuɗi. To ina za a samu wannan kuɗin? Ta ina za a samo kuɗin? To sai su kama mutane su tsare su, su daɗe wurinsu suna azabtar da su. Haka dai za a zo a kama a sayar, a yi kaza a yi kaza dai da taimakon Allah a samu a iya haɗa kuɗin. Wani lokaci a je a kai, wani lokaci ba a iya samu a haɗa kuɗin, su kashe wanda ke hannunsu. Nawa suka kashe saboda rashin imani da rashin tausayi. To waɗannan mutane su ma muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su, ya maido su cikin dangin cikin aminci. Allah ko mai iko ne akan haka. Duk wani wanda aka kama kowaye a ko ina ne, Allah ka kuɓutar da shi ka sanya masa mafita. Waɗanda aka kashe kuma Allah ka ji kansu ka gafarta musu ya Allah. Waɗannan miyagun mutane masu wannan zalunci, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka nuna mana ƙarshen ta'addancin su ya Allah. Allah ka nuna mana ƙarshen ta'addancin su ya Allah. Mugun nufin su ya Allah ka juyar da shi ka maida shi akan kansu ya Allah. Ya Allah muna roƙonka kar ka biya musu buƙatun su ya Allah. In dukiya suke nufin tara, Allah ka lalata dukiyar da ke hannunsu kuma ka hana su wata ya Allah. Ya Allah ka jefa cikin bala'i da kunci na rayuwa. Ya Allah ka wulaƙanta su, ka wulaƙanta aniyarsu ya Allah. Allah ko mai iko ne akan haka. Kuma waɗannan addu'o'i mu mun san Allah yana karɓar su. Insha Allah ta'ala, ko muna raye ko ba ma raye, wannan abin sai ya zama tarihi. Kuma duk wani azzalimi mai zalunci, ko dai a kama shi ya wulaƙanta ko kuma ya je ya gamu da fushin Ubangiji. Dole ɗayan biyu sai ta faru, ko ka daina ko kuma ka mutu ka je ka samu ubangijin da ya hana zalunci, sai kai masa bayanin dalilin ka na yin zalunci. Allah ka nuna mana haka don ƙudurarka ya Allah. Sannan a ƙarshe, halin rayuwa na matsin rayuwa da ake ciki, tsadar kayayyaki musamman kayan masarufi da kayan abinci, Wanda sun yi tashin da abin ya fi ƙarfin da yawa daga cikin talakawa. Da yawa cikin talakawa ba sa iya samun abincin da za su ci ko ba sa iya sayan abincin da za su ci, sai dai 'yan dabaru da kuma taimakon Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya ci gaba da taimaka mana akan wannan. Muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu kuma ya yalwata mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauƙin wannan yanayi. Allah ya kawo mana sauƙin wannan yanayi. Allah ya kawo mana sauƙin wannan yanayi. Allah ya sabkan mana da farashin abinci da sauran kayan masarufi. Allah ya sabkan mana da farashin abinci da sauran kayan masarufi. Allah, muna roƙonka ka kawo mana ƙarshen wannan fitina, ya Allah. 'Yan kasuwanmu masu niyyar taimaka ma al'umma, wanda ba su da mugun nufi akan al'umma, Allah ka taimaka musu. 'Yan kasuwan masu mugun nufi wanda suke ɓoye abinci don ya tsada a kasuwa su samu kuɗi, in akwai su, ya Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Wannan azumi da ke tafiya, Allah ka sanya mu samu arziki da wadata don yin azumi cikin sauƙi. Allah ka saukar mana da farashin abinci da sauran kayan masarufi don mu yi azumi cikin sauƙi. Allah mai iko ne akan haka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila.